Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna, wacce aka fi sani da Zee Sardauna, ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Zaune take bisa tabarma tana tsintar shinkafar Hausa, tana sauraron waƙar Hamisu Breaker a gidan rediyo da ‘yar ƙaramar salularta. Aƙalla ba za ta wuce shekara 38 ko 40 ba. Sai mita take yi, "O ni Saudatu, ni wallahi na gaji da wannan rayuwa. A ce ko ‘yar shinkafar ga ta gwamnati dai Malam ya siyo mana mu tuƙa, amma ya ƙiya. A'a, ko da yaushe sai dai ya ce babu babu, kamar a kansa aka fara talauci. Ko wurin abokanansa nan ya je ya aro ko da bashi ne dai ya siyo mu ci, kamar yadda su Laure ke yi. Amma sai dai ya ce a yi haƙuri, wata rana sai labari. Ni gaskiya na gaji da haƙurin nan. Ta ƙarashe maganar tana jan dogon tsaki a lokacin da aka turo ƙyauren gidan tare da sallama ciki-ciki. Inna ciki-ciki Inna Saude ta amsa sallamar, yayin da na ga wata matashiyar budurwa wadda ba za ta wuce shekara 17 ba. Ta fito a cikin wani ɗan madaidaicin ɗaki sanye da wata koɗaɗɗiyar atamfa. Ta yo wurin wannan mutumin da ya shigo wanda aƙalla zai kai shekara 50, amma idan ka kalle shi sau ɗaya ba za ka ce ya kai hakan ba, domin irin jikin Fulani ne da shi, da ka gan shi za ka ce tabbas Bafulatani ne. Ta durƙusa ta ce, "Baffa, sannu da zuwa, ya kasuwa?" Daidai lokacin da ya zauna bisa tabarmar tare da amsa mata da cewa, "Yauwa mamana, da fatan na same ku lafiya." Ta ce, "Lafiya lau Baffa." Yayin da ta tashi ta nufi wurin tulunsu ta kawo mai ruwa mai sanyi. Ya karɓi ruwan ya ce, "Na gode mamana, Allah ya miki albarka." "Amin Baffana." Ta faɗa tana murmushi. Bayan ya gama shan ruwan ne ya ce, "Hala ina Auta, na ga ban ganta ba?" Wannan yarinyar da ya kira da mamana ta ce, Inna ce ta aike ta gidan su Inna Laure ta anso mata kuka. Ya ce to, tare da nufar ɗakin shi a yayin da ko kallo bai ishi Inna Saude ba, balle a yi maganar gaisuwa. Don haushinsa ma take ji yanzun. Shi ya sa ta kasa yi masa magana. Yau kenan ko naman 200 ma bai riƙo a sa a miya ba. Gudu kawai yake a mota, da alama sauri yake domin gudu yake shararawa a bisa titi. Allah ne kawai ya kai shi gida lafiya domin ya yi mantuwar wasu fayil a gida, ga shi kuma urgently ake buƙatar su. Yana isa bakin wani makeken gate ya yi fakin, ko motar bai shiga da ita cikin gidan ba. Ya buɗe murfin motar ya zuro ƙafafunsa waje da ɗan sauri-sauri. Masha Allah shi ne abin da na ce a lokacin da na yi tozali da kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar haiba da kamala. Matashin saurayi kenan mai ji da kyau da kuɗi. Aliyu Muhammad Ahmad, ɗa ɗaya tilo ga Alhaji Muhammad Ahmad mai zinare. Shahararren mai kuɗin da ya yi suna a faɗin Najeriya, yana da companies a garuruwa da dama. Za ku ji cikakken labarin shi nan gaba. Knocking ɗin gate ɗin ya yi, Ila mai gadi ya buɗe ya shiga, ko tsaya amsa sallamar mai gadi bai yi ba. Ya yi cikin gidan tare da sallama, ya shiga cikin falon da sallama kamar yadda ya sani. Hakan ne ko a yanzun. Zaune take bisa kujerun da suka ƙawata ɗakin tana chatting a wayarta ƙirar iPhone 12 Plus. Ƙarar takalmi da ta ji ne alamun an shigo ya sa ta ɗago kanta tare da ɗaga ‘yan yatsunta. Ta yi waving ɗin ma'ana hi, ta ci gaba da chatting ɗinta, bai kula ta ba. Don inda sabo ya ci a ce ya saba da halin Suhailat. Direct upstairs ya nufa tare da shiga room ɗinsa. After 3 minutes ya fito tare da file ɗin ya fita, ko a dawo lafiya bata masa ba. Gaba ɗaya bata san ma ya fito ba. Ya ja motar shi tare da nufar AMA Company. Da shigarsa cikin matsakaicin ɗakin shi ya zauna yayin da ya nutsa cikin kogin tunani. Wai yaushe ne Saudatu za ta canza halinta? Yaushe ne za ta san cewa zafin nema ba shi ke kawo samu ba?
Ita a rayuwarta ba ta da gode ma Allah, shi ya san ba haka Halimatu ke masa ba, shi ya sa idan ya tuna abin da ya yi mata sai ya ji ransa duk a dagule. A koda yaushe yana ƙara gode ma Allah da ya sa Halimatu ba ta mutu ba sai da ta yafe masa. Shi kansa ya san ya yi rashi na mace ta gari mai haƙuri da kawaici ga tsafta. Allah ya ji ƙanki da rahama matata. Ya share hawayen da bai san ma lokacin da suka sauka a kan kumatun shi ba. A ko'ina, a kowane guri, a gaban kowa yana iya faɗin cewa mata suna suka tara, domin wasu matan zuciyar Musulunci gare su, wasu matan kuwa zuciyar Fir'auna gare su. Kamar Saude, ita a koda yaushe ba abin da ta sani illa kuɗi, sannan ta ci daɗi. Tana da tsafta daidai gwargwado amma ba ta kai Halimatunsa ba. Tunaninsa ne ya katse lokacin da ya ji kiran sallar azahar, ya fito daga ɗakin ya yi alwala. Bai ga Saude cikin tsakar gidan ba, da alama tana bayi. Ya nufi masallaci. Da isarsa MA Company, direct office ɗinsa ya nufa, bai tsaya ɓata lokaci ba ya kira waya. Bayan 'yan mintuttuka aka yi knocking, "Yes, come in," cewar Aliyu wanda ake kira Haidar. Miƙa wa mutumin da ya shigo files ɗin ya ce ya kai wa accountant bayan fitar. Bayan fitar mutumin da ya duba time ya ga ƙarfe 2:15, dafe goshinsa ya ce, "Oh Allah." Tare da nufar toilet ɗin da ke cikin ofis ɗin nasa. Tsayawa misalta muku yadda toilet ɗin yake ɓata lokaci ne, domin komi na Aliyu Haidar yana yin sa ne a tsari. Alwala ya yi, bayan ya gama ne ya shimfiɗa darduma ya yi kabbarar sallah, domin ta wuce shi balle ya ce ya yi a masallacin kamfani. Aliya, Aliya, Aliya shi ne sunan da na ji Inna Saude na kira kamar mai shela a unguwa. Da sauri wadda na ji an kira da Aliya ta fito daga ɗakinsu. Matashiyar budurwar nan ce ta ɗazun da Malam Yusuf ya ce wa mamana. Masha Allah, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kyakkyawa ce ajin ƙarshe, duk da talauci ya nakasar da kyawunta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ce wannan ta haɗa jinsi da Larabawa. Ba wai don kyanta ya yi yawa ba ne, a'a, irin sihirtaccen kyawun nan gare ta wanda idan mai kallo ya tsire ta da ido domin wai ya gano muninta, to Allah kyawu zai ga ta ƙara masa. Tana da round face irin wacce ake so, ga zara-zaran eyelashes tare da dogon hanci haɗi da pink lips. Bakinta ɗan ƙarami da shi, za ka iya rantsewa hannunta ba zai shiga ciki ba. Allah ya mata diri mai kyau kamar ita ta kanta, shi ya sa ba ta fita da gyale. A rayuwarta a ko'ina take tana sanye da hijab, wani time ma har da niƙab. A yanzun ma hakan ne, sanye take da hijab ɗinta wanda ya wuce mata gwiwa. Ta durƙusa kusa da Inna Saude tare da cewa, "Don Allah Inna ki yi haƙuri, kada ki ga kina ta kirana, ina sallah ne shi ya sa ban amsa da wuri ba." Tsaki Inna ta ja tare da cewa, "Ke dai kika sani, kin shige ɗaki kin dunƙule, salon malam ya zo ya ce an miki wani abu. Ni dai don Allah tashi ki haɗa wuta ki ɗora sanwar tuwo, kin ga 3 ta kusa." Da to ta amsa tare da nufar wani gun, da alama kicin ne. Itace ta ɗauka ta saka cikin murhu ta fara iza wuta domin ɗaura sanwar tuwo. Yayin da Inna Saude ta shige ɗaki abinta. Da cups ya fara cin karo daga shigarsa cikin gidan nashi. Ko'ina a hargitse yake, can kayan wanke-wanke ne tili guda ba a wanke ba. Kayan wanki ma duk a yashe suke, ga fo can Malik ya yi kashi ba ta zubda ba. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya tokare masa wuya a lokacin da ya shiga falon da ko arzikin shara bai samu ba. Zaune take bisa kafet tana karatun littattafan Hausan da ta saba yi. Ya yi sallama har sau uku kafin ta amsa domin hankalinta ya tafi a karatun littafin da take. Abban Khalil, ni dai gaskiya ka rage yi min wannan kallon na ƙurilla, haba, kamar na canza maka, cewar Azima kenan yayin da take turo bakinta cikin ɗan shagwaɓa. Yadda take yi ba za ka ce ta haifi yara biyu ba. Sorry dear, ba zan ƙara ba kin ji? Cewar Abban Khalil. Ok, na ji, kar ka sake. Ko jiya haka ka ce ba za ka koma ba, amma ga shi yanzu ka sake yi. Ai ke ɗin ta daban ce, shi ya sa a koda yaushe ba na gajiya da kallon ki. Dear, ko da yaushe ƙara zama yarinya kike kamar ba ke ce kika haifi Khalil da Khalila ba. Oh, yanzun na fahimce ka dear. Kamar ya dai, Umman Khalil? Ya faɗa cikin sigar tambaya. I mana, Ai na fahimci so kake na tsufa ka kawo min wata. Ta faɗa tana ɓata fuska alamu ba ta ji daɗi ba. Sorry, ba haka nake nufi ba dear. Ai daga ke ba ƙari ke ce uwar gidana kuma amaryata insha Allah. Hmm. Abban Khalil, kar ka sa na sakankance da zantuttukanka. Rana tsaka na ji ka ce aure za ka ƙara, ni dai a bar maganar kawai. Na ji, amma kin san irin tarin son da nake miki ko? Kina ganin cewa akwai wani gurbi a zuciyata bayan naki? Ke kaɗai ce muradin zuciyata, ban rasa komai a wajenki ba. To ƙarin aure na me kuma? Ki sa a ranki, ni Abubakar naki ne ke kaɗai har abada. Wata sanyayyiyar ajiyar zuciya ta sauke yayin da ta afka cikin kogin tunani. Shi ya sa a koda yaushe take alfahari da jarumi kuma gwarzon sahibinta. Shi ta fara so a duniya kuma har ƙarshen rayuwarta hakan ne da yardar Allah. A duniya ba ta tantamar ƙaunar da Abban Khalil ke mata. Shi ya sa ba ta sa ma ranta cewa ita kaɗai za ta zauna da shi ba. Kamar yadda wasu matan ke yi idan sun ga miji na son su sosai. Ta san cewa aure lokaci gare shi kuma muddin namiji ya yi niyyar ƙara aure to fa ba fashi sai wani ikon Allah. Gwiwarta tana sanyi ne a duk lokacin da ta tuna cewa uwar mijinta ba son ta take yi ba. Ba wai tana tsoron kishiya ba ne, a'a, tana dai tsoron abin da zai raba ta da mijinta abin alfaharinta. A wannan zamanin da muke ciki da mutane ba tsoron Allah a zukatansu, ba ta san wacce za a kawo mata ba. Ta san halin wasu matan ba imani gare su ba, shi ya sa take jin tsoro. Hmm. Ta sauke gauron numfashi, ina son ka fiye da kaina mijina. Haka ne, ni ma ina son ki sosai Umman Khalil. Ya faɗa yana kwaikwayon muryarta. Gidan Malam Abubakar kenan shi da matarsa kuma 'yar uwarsa Azima tare da 'ya'yansu twins Khalil da Khalila. Rayuwarsu suke cikin farin ciki da ƙaunar junansu. Malam Abubakar wanda ya kasance ɗa ne ga limamin unguwar Malam Usman. Malam Usman yana da mata biyu, 'ya'ya biyar, Hauwa'u da Hadiza su ne matansa, inda Hauwa'u ke da 'ya'ya huɗu duk mata, Aisha, Fatima, Firdausu, Farida, inda suke kiranta da Mama. Ita kuwa Hadiza ɗa ɗaya Allah ya ba ta Abubakar, suna kiranta da Umma. Mama ta kasance mutum mai haƙuri da kawaici. Umma kuwa masifaffiyar mace ce ta bugawa a jarida ga shegen kishin tsiya. Allah bai haɗa jininta da na maman Azima ba, don kawai suna mugun shiri da Mama. Ita kuwa a nata tunanin duk mai son Mama maƙiyinta ne. Malam Abubakar malamin Islamiyya ne a cikin unguwarsu. Aliya Mabera a garin Sokoto. Ya kasance ɗan uwa ne ga Azima. Yanzu haka shekararsu 5 da aure da Azima ƙawar Aliya. Kuma ya kasance shi ke karɓa musu hadda a Islamiyya. Ta wannan hanyar ne soyayya mai zafi ta ƙullu tsakaninsa da ƙanwarshi Azima har ya kai ga sun yi aure, Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyu. Yanzu haka shekarar yaran 4 da watanni. Rayuwar gidan abin burgewa ce ga kowa domin zallar soyayya suke shimfiɗawa a cikin gidansu. Matsala ɗaya ce suke fuskanta a rayuwar aurensu. Wannan matsala kuwa ita ce ƙiyayyar da ummarsa ke wa Azima ta yi yawa. Ba ta son Azima ko kaɗan, don kawai ta kasance 'yar aminiyar Umma. Da mahaifinsa da mahaifin Azima uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su 'yan asalin garin Sokoto ne a ƙaramar hukumar Wurno. A lokacin da Umma ta matsa masa ya fidda mata ya yi aure, bai dace ya zauna haka ba tunda ya kammala digiri ɗin shi a fannin kwamfuta kuma yana koyarwa a Islamiyya yana samun abin da ke shigo masa. Ya ce mata ai Azima ce zaɓinsa. Faɗa ta dinga yi ba ƙaƙƙautawa a duk cikin 'ya'yan abokananta da take son sa. A cikin 'ya'yan abokanan da ta ba zai zaɓi wata cikinsu ya aura ba sai ya ce wai sai Azima. Ba Azima ba wallahi. Da Allah tashi ka bani guri. Ɗan neman shanyayye kawai. An wanke an baka ka shanye don an ga kai ɗaya ne gare ni. To ba za a biɗi hanyar raba ni da kai ba. Tas ta masa tare da cewa kar ta sake jin maganar. Mama na jin su ko ƙala ba ta ce ba. Ta sa musu ido.
Kuma ta hana 'ya'yanta tankawa, musamman Aisha, uwar jidali. Haka kuwa aka yi, Abubakar bai ƙara tada maganar ba sai da ummansa ta yi tafiya. Bayan tafiyarta ƙauyensu biki, 'yar ɗan uwanta ne Abubakar. Abubakar ya tunkari mahaifinshi da maganar kuma ya yi farin ciki sosai har da sa masa albarka. Ko da Umma ta dawo ta iske har an yanka sadakin Abubakar da Azima. Ranar gidan sai da ta tashi hankalin kowa na gidan, ta hana su barci. Ta hana su barci lafiya, ta ce ɗanta ba zai auri wacce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.